Sun haɗu da ibtila'i na rushewar gidaje da aka yi. Menene saƙon jajantawa musamman ga al'ummar Mile 12?
To, al'ummar Mile 12, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ɗaya dai muna jajantawa don wannan abu ne babba wanda yake duk wanda aka ce muhalli kuma ba cikin shiri ba, ga iyalai, ga yara, ga yanayi, wani ma ya tashi ranan nan abincin da zai ci ma bayi da, wani ma kuma bayi da lafiya. Irin wannan ta faru da shi, ina za a sa kai? To amma komi ya zo maganin shi Allah. Komi ya zo maganin shi Allah. Ina ji na yi gaggawa na buga a Mile 12 ɗin, kuma na buga ma wani ɗan jarida da yake gurin, aka ce mun ba ga Hausa ba, ba ga Inyamurai ba, ba ga Yarbawa ba, duka kowa da kowa ne. To nan na san cewa wannan decision ba wai ɓangare ɗaya ba ne. A matsayinmu na shugabanni, wanda yake in na tambaya inda mutanenmu ne sai mu garzaya mu san abin da za mu yi, kuma mu ma mu kai gurin shugabanninmu. Amma da na tambaya abun ba haka ba ne. Da Hausa ne da Yarbawa da Ibo duk suke da gida gurin, ko kai wane yare ne an taɓa mutum gurin. To tsakaninsu dai da gwamnati, na ji mutane suna faɗa cewa babu notice. To wannan dai yana nuna mana ne a duk inda muke mu riƙa kiyayewa, kuma yana nuna duk da dai arewan dai ga yanda take, mutum duka kada ya zo ya zauna zaman sukutun ya saki jiki. To kuma wannan da ta faru, Ubangijin Allah ya mai da dubunsu. Na ji shi Samfam, a shugaban kasuwa, ya tashi, wanda mutane sun haɗa da zargin ko yana sane da wannan magana, ya fito ya ƙaryata, ya nuna shi bai san komi game da wannan ba. Amma na ji cewa sun ɗauki mataki wanda za su garzaya inda za a neman musu haƙƙinsu, saboda gwamnati sai rarrashi.
Ranka ya daɗe, menene ra'ayinka na ganin cewa wannan mataki da za su ɗauka na shari'a?
To ina jin cewa yana cewa za a bi ma mutane haƙƙinsu, kuma waɗanda ba a taɓa nasu ba an ce su kwantar da hankali, ba za a kai gare su ba. Insha Allahu rabi.
To, muna godiya ranka ya daɗe da wannan tattaunawa da muka yi.
Ubangijin.